Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, wannan channel ɗin na buɗe ta ne domin kawo muku bidiyoyi da za su koyar da ku yadda za ku samu kuɗi online da sauran fasahohi a cikin waya. Kasancewar kun san yanzu komai ya koma online, ku biyo ni ta hanyar yi man subscribe kuma ku danna mun ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora. Mun gode. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu fara bidiyon mu na farko.
Kamar dai yadda kuka gani a title na wannan bidiyon cewa yadda za ka yi WhatsApp ɗinka ya daina yin expire. Abinda za ka yi a farko shine za ka zo inda aka yi wannan ɗan ɗigaggon guda uku. Bayan ka zo za ka taɓa, sai ka zo daga nan ga inda aka yi, sai ka shiga daga ƙasa. Bayan ka shiga, ga wani wuri nan inda aka hoton da na ɗora da kuma sunan account ɗina, sai ka shiga. Bayan ka shiga, za ku ga ga lambar mu nan wadda muka buɗe da ita, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa lambai, ga wani wuri nan daga ƙasa an ce an sa next, sai ka yi next. Bayan ka yi next, zai kawo ma wuri kamar haka inda zai ce ka sa tsohuwar lambar da ka buɗe account ɗin da ita, sai ka sanya ta, wannan lambar wadda muka buɗe wannan account ɗin da ita. Nan kuma daga ƙasa ga nan ya ce sa phone number sabuwa wadda za mu buɗe da ita. Ita wannan sabuwar lamba wadda za mu sanya ba wai za ta zama permanent ba ne, a'a, temporary ce. Daga baya za mu canza ta, za ku gani a nan gaba yadda za mu canza ta. Yawwa, to sai ka taɓa next. Bayan ka taɓa next, daga ƙasa ga yana an sa ma done, sai ka taɓa done. Za ka jira a turo OTP code. Bayan an turo, ya yi verifying. Kasancewa ni na ɗan yi ne da yawa ya sa ya nuna ma wannan 7 hour ɗin, amma za su kira ni. Sun yi verifying ba da kansu. Ganin verification complete. So kun ga lambar mu ta canzu. Abinda za ka yi, za ka koma ne ka sake kamar da zan gwada maka yanzu. Za ka ƙara taɓa layukan nan guda uku, za ka shiga settings, za ka taɓa kamar da yadda ka yi ɗazun. Bayan ka shigo, kun ga yanzu lambar ma canza, ba kamar ta ɗazu ba. Kun ga lambar mu ba na ce, amma yanzu kun ga ta dawo. So za mu koma mu ƙara canza lambai ta yadda idan kuma kana so ka bar wani lambai ka ci gaba da amfani da ita, za ka iya bari. Idan kuma wancan ɗin kake so, za ka iya barin ta. Za ka taɓa next, sai ka zo ka sa lambai wannan lambai, sai ka zo ka sa waccan tsohuwar lambai, waccan tsohuwar lambai wadda kake so ta zama a matsayin akan account ɗin. Sai ka taɓa next, sai ka taɓa done. Bayan ka shiga gama connecting nan,
Riggs.
Nan ma za mu jira su turo mana OTP. OTP muke jira yanzu. Yanzu wannan shi sai an kira, saboda shi ma dai na ɗan yi da yawa. Bari mu jira mu ga. So za ku ga na ɗan sa stop ne a nan, kasancewar ina jira ne su kira ni in kwafi code ɗin. Ga nan yanzu sun kira ni, na kwafi code ɗin, bari in rubuta shi. Za mu jira ya gama verify. Yawanci verification complete. So a nan ka gama komai, ka mai da wancan lambar taka wadda kake cin da ita asali. Bari kuma mu nuna muku ku gani. Kamar yadda kai da Allah ka shigo muka ga cewa lambar ta canza, ta canza ba. Yawwa, to kun gani yanzu lambar ta canzu. An shi sai WhatsApp ka subscription na wata ɗaya.
Idan wannan cikin sati 3, idan yi shi, zai zama cewa kamar an buɗe sabon account ne. Kaga zai ka a makon wata ɗaya, to kaga wata 2 zai jira. Wannan shine amfanin yin wannan. Kaga ba za su kulle ma shi ba idan har kana yi duk bayan sati 3 ko sati 4. WhatsApp ɗinka ba zai taɓa yin expire ba, kai losing wasu messages ɗin da sauransu. Mun gode da ziyartar mu wannan channel ɗin.